Girma domin samar da ci gaba da nasarori a nan gaba.
Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ka daidaita mu da sawaba, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ka kare mu daga dukkan sharri, ka ba mu alkhairi. Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa mata albarka. Mutum da aljani da ƙwarin ƙasa ma abuta sharri, Allah ka yi mana tsari da su. Allah ka ganar da mu gaskiya, ka ba mu iko aiki da ita. Allah na roƙe ka za ta yi suka wannan baƙi suka halarci wannan masarauta, Allah Ubangiji rahama, yadda ka kawo su lafiya ka bashe su gidajen su lafiya. Shugaban wannan masarauta, Allah ka taimake shi, ka ba shi lafiyar jiki ta ishe shi. Allah na roƙe ka za shi ka ba shi ikon yin adalci ga shugabancin da ka ba shi. Allah ka ba mu ikon yin da Allah azamun da tsakanin mu da shi. Allah kyauta halayenmu, Allah ka biya mu bukatunmu da alhurm. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah.
Amin. Addu'a kenan daga bakin Malam Muhammadu Sidi na Ibn Limami masallacin Juma'a na fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum Alhaji Muhammad Usman a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka. A lura da a daidai wannan lokaci a masarautar Anka suna jiran mai girma kwamishina domin makamancin wannan ziyara ta girmamawa, don haka za mu yi ƙoƙari gwargwadon iko mu ga mun gabatar da dukkan jawaban da kamata a gabatar domin mu je can da su ma a can suna dakon zuwa mai girma kwamishina da 'yan tawagarsa. Mai martaba, kamar yadda na gabatar da bayani, shi kwamitin musabaka na jiha yana ƙarƙashin jagoranci mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da al'amuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi. Tare da shi akwai mai ba da shawara na musamman ga al'amuran addinin Musulunci a jihar Zamfara, a Malam Bello Isa Almufti, da Malam Habibu Muhammad Balarabe Zawaya, sakataren zartaswa na hukumar zakka da waƙafi kuma memba a cikin wannan kwamiti. Sai Alhaji Salisu Muhammad Bungudu, mataimakin sakataren kwamitin musabaka na jihar Zamfara, da Shehul Qurra a Alaramma Abdulaziz Khalid Zawiya, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai Dr. Muhammad Awal Khamis, a memba ne a cikin wannan kwamiti, da Goni Sadiq Sadiq, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti na musabakar karatun Alkur'ani mai girma. Sai Dr. Saminu Talha, wanda shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti, da Alhaji Bello Umar Jabaka, babban sakataren kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma sakataren hukumar aikin hajji ta jiha. Sai Malam Alhassan Abubakar Gumi, wanda mai martaba mun sha zuwa wannan masarauta ta wajen gudanar da musabaka. Na'am. Sai Malam Aminu Ibrahim, babban jami'i mai shirya musabaka a jihar Zamfara, wato state coordinator, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai Malam Sirajo Sabitu, wanda yake shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai kuma mu da muka zo mu taimaka masu a wajen wannan hidima ta littafin Allah, abokan aiki daga kafafen yada labarai daban-daban wanda za su da wannan sako ba a masarautar a Bukkuyum kawai ba ko jihar Zamfara, har wajen Najeriya insha Allahu. Allah taimake ka, kamar yadda na gabatar da bayani, a kwamishina da sauran 'yan tawagarsa sun kawo ziyara a wannan masarauta ta Bukkuyum domin gabatar da tattaunawa da kuma girmamawa zuwa gare ku a matsayinku na shugabannin kwamitin musabaka a wannan masarauta da kuma wanda aka san sun saba da gudanar da hidimomi ga taimakon addinin Allah. Musamman kamar yadda gabatar, mun sha zuwa, mun sha kwana a cikin wannan fada a wajen hidima ta musabaka da kwamiti kan turo mu. Sannan na san irin ayyuka na alheri da dama da mai martaba a Sarkin Dankon Bukkuyum ya sha gabatarwa, musamman lokacin wata ƙungiya da muka yi ta Muslim Combatis Welfare Association. Mai martaba ya taimaka wajen musuluntar da al'umma da dama. Gashi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shirya da mutum guda sanadiyar ka ya yi a baka garken jajayen raƙuma. Mu ga wanga lokaci kamar irin motocin da emiyoyi ko kwamishinoni suke hawa, wato jib jib irin Furado, a baka a shiyar da mutum guda sanadiyar ka ya a baka jib guda 100. Don haka mai martaba a ma'abucin addini ne mai ayyuka na alkhairi. Wannan masarauta ta Bukkuyum masarauta ce da Allah ya shimfiɗa arziki mai yawa. Masarauta ce ta noma, duk wanda ya zagaya irin Ruwan Jema, a Gwashi, a Dabka da sauran irin su Nasarawa, yasa akwai arziki da dama da Allah ya shimfiɗa a cikin wannan masarauta. Muna fatar Allah ya dawo mana da aminci da dawwammamen zaman lafiya a wannan masarauta, jihar Zamfara.
Da kuma a ƙasa baki ɗaya. Da izinin ka zan amfani da wannan dama in gayyato shugaban kwamitin musabaka na jiha kuma mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara domin ya gabatar da jawabin shi akan makasudin kawo muku wannan ziyara ta girmamawa a nan fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Usman.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Emir Bukkuyum, a masu girma 'yan kwamitin musabuka na jihar Zamfara State da kuma 'yan kwamitin musabuka na Bukkuyum Local Government, manyan sarakuna, uwayen ƙasa, hakimai da 'yan majalisar mai martaba da sauran jama'a, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, alhamdulillah, kamar yadda kake gani yau gani tare da 'yan kwamiti na musabuka, mun zo mu yi ma gaisuwa ta ban girma, mu yi ma mubayi'a, mu kuma ƙara jinjina ma ga irin ƙoƙarin da kake yi game da tahiyar da harkar addini. Wannan kwamiti wata 10 kenan da mai daraja gwamna ya ƙaddamar da shi. A wannan lokaci mun so mu zagaya, amma ko da aka ƙaddamar da mu kuma akwai musabuƙoƙi gabanmu waɗanda ya kamata a ayyana, akwai na ƙasa da kuma na wasu ƙasashe waɗanda ya kamata a yi. A bisa ga haka ba mu samu zuwa ba sai muka shiga aiki gadan-gadan. To cikin ikon Allah an yi waɗannan musabuƙoƙi kuma an samo nasarori. To yanzu kuma ga wata sabon musabuƙa nan ta hita bana ta ƙasa ta kunno kai. A bisa ga haka muka ga cewa yanzu ya kamata mu kewayo mu zo mu sadu da kuwa, mu yi maku bayanin nasarorin da muka samu, mu kuma yi muku bayanin sabon jadawali wanda aka shirya na wannan musabuƙa ta bana da kuma sabbin tsare-tsare waɗanda aka yi domin a inganta wannan musabuƙa, a tabbatar da cewa nasarar da aka samu bara da ikon Allah bana mu samu nasara da tafi wannan. Matsayinka na chairman na kwamitin musabiƙa na Bukkuyum Local Government da irin rawar da kaka takawa da goyon bayan da kaka bayarwa da kai da 'yan kwamitin ga, muka ga ya cancanta mu zo mu same ku mu yi bayani da kuwa, mu tattauna inda adda wasu shawarwari da aka baya domin ciyar da wannan musabuƙa ta tahi gaba, da ko kuma akwai wasu ƙorafe-ƙorafe waɗanda za mu iya ji domin mu san yadda za a yi a yi maganin su kamin musabuƙa ta gaba, da kuma ƙara godiya ga masarautarka bisa irin ƙoƙarin da take yi game da wannan musabuƙa. Saboda duk yadda muka so mu kai 'yan takara su yi takara a national, dole sai an faro daga ƙasa, daga grassroots. Kuma nan kuwa grassroots, don haka da gare ku aka farawa. Idan nan ƙasa insha Allahu ta gyaru, to sama ma gyaruwa za ta yi. Kuma nan ƙasa ba ta gyaruwa sai da haɗin kanku da goyon bayanku da ƙwazonku da kun ka saba. A bisa ga haka shi babban maƙasudin abin da ya kawo mu nan wurin. Amma kamin in ƙara bayani na, zan so in yi godiya ga mai daraja gwamna Dauda Lawal da ya yi unhwani da zurfin hankalin shi, ya yi bincike, ya nemi mutane waɗanda sun saba da hulɗar nan ta musabuƙa, waɗanda ya san suna tafiyar da ita fiye da shekara 30, kamar yadda kaka gani, kaga huskokin da ka sani waɗanda kun saba da yi da suwa. To alhamdulillahi mun nemi waɗanda mun tabbatar da suna iyawa. Harka ce ta musabuƙa ta addini, ba harka ba ce ta siyasa. An ajiye siyasa ɗaya waje, wanda duka iyawa in dai ɗan Zamfara ne ko wane shiya, mun zaƙulo shi, mun jawo shi, mun shigo da shi cikin wannan kwamiti ba don komi ba domin shi ma ya taka tashi rawa domin mu samu nasara. Kuma alhamdulillah an samu nasarori, nasarorin da aka samu da shirye-shiryen da tsare-tsaren da an kai ma wagga ta tahi. Insha Allahu, Malam Bello Isa Almufti, mai ba gwamna shawara kan lamuran addini, Zai muku bayani kwata-kwata bisa ga nasarorin da aka samu da kuma tsare-tsaren da a gaba. Kuma muna son mu ƙara gaya mai martaba cewa bancin wannan zaɓi da aka yi, kuma Allah cikin iko ne ya sami daraja gwamna baya wasa da wannan kwamiti. Sadda duk muka taime da matsala ta musabuka zai saurare mu, kuma insha Allah idan muka je da kukanmu zai share mana hawaye. So muna godiya ga gwamnati na muhimmantar da wannan kwamiti, kuma wannan bai rasa nasaba da shi yasa nasarorin da aka samu aka same su, kuma muna fatat za a ƙara samun nasarori a wannan tahiya ta gaba. Muna mai martaba a godiya da ko da yaushe ina jin wannan kilan shi zuwa na uku nan wurin kan shirarrukan gwamnati, kuma a kowane lokaci za a karɓe mu hannu biyu, ana ba da goyon baya ga shirarrukan gwamnati. To muna godiya ƙwarai ga wannan masarauta a bisa ga wannan. Daga ƙarshe ina roƙon Allah shi ba mai martaba lafiya, Allah shi ja zamanin mai martaba. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jawabin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, a fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum kuma shugaban kwamitin musabaka a masarautar Bukkuyum, Alhaji Muhammad Uthman. Da wannan ne zan gayyato Special Advisor Religious Matters, Malam Bello Isa Almufti, domin ya gabatar da jawabin shi wanda ke ƙunshi da bayanin nasarorin da kwamiti ya samu da kuma tsare-tsare da kwamiti ke yi domin samun ƙarin gagarumin nasara a nan gaba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أهل الله. أما بعد، Mai martaba Sarkin Damɓon Bukkuyum, mai girma ciyaman na wannan kwamiti mai albarka, kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, 'yan majalisar wannan masarauta mai tarin albarka, shugabanni, 'yan kwamiti da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka, mai martaba, muna godiya ga Allah kuma muna cike da farin ciki da Allah ta'ala ya sada mu da kai a daidai wannan lokaci a wannan masarauta mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara maka lafiya, ya kare maka mutuncinka. Mai martaba, babu shakka harkar musabaƙa tana samun gagarumar gudunmuwa daga iyayenmu sarakuna, domin ba don tsayawarsu ba da suke yi daga masarautunsu, da nasarorin da ake samu a mataki na jiha ba za a samu ba. Bisa ga wannan ne muka ga ya kamata mu zagaya dukkan masarautu da Allah ya albarkace mu da su a wannan jihar, mu nemi iyayenmu sarakuna, mu kai musu ziyara ta girmamawa da kuma ƙarfafawa da godiya gare su domin neman tabarruki da kuma shawarwari a cikin wannan aiki mai albarka da aka bamu. Mai martaba, wannan aiki tun sadda mai girma gwamna ya ɗora mana shi, mun samu nasarori masu yawa. Wannan kuma bai rasa nasaba da jagorancin da Allah ta'ala ya yi mana luɗufi da shi na shi shugabanmu, kwamishinan ƙananan hukumi da lamuran sarautu. Mai martaba, a lokacin da aka naɗa mu bai wuce 'yan kwanaki ba a fara musabaƙa ta ƙasa a jihar Yobe, amma cikin ƙwararren lokaci Allah ta'ala ya ba mu gagarumar nasara, muka yi musabaƙa a cikin sati ɗaya ta jiha, kuma muka tantance, aka zaɓi 'yan takarar da suka yi nasara, aka tafi da su a jihar Yobe, inda Allah ya ba mu nasarar da ba wata jiha da ta samu nasara kamar nasarar da jihar Zamfara ta samu, domin mun samu matakai guda huɗu waɗanda 'yan jihar Zamfara suka lashe kuma suka samu kyaututtuka a mataki na ƙasa. Wannan kwamiti Ya samu wata gagarumar nasara, inda 'yan asalin wannan jiha su biyu, ɗai daga masarautar Gusau, ɗai kuma daga masarautar Shinkafi, suka ainihin samu nasara a mataki na ƙasa, inda kuma suka wakilci ƙasar Najeriya a musabaƙa da ake yi a garin Makka. Wannan kwamiti, mai martaba, mun ƙara samun wata nasara, inda aka samu ɗan asalin wannan jiha shi ma a ƙurarren lokaci, wanda a wannan lokaci shi mai girma shugabanmu har ma yana da ɗarɗar cewa lokaci ya ƙure, ya kamata a haƙura, amma dai bisa ga kyakkyawan zatonsa ya ba da dama aka tafi, kuma Allah Ta'ala ya yi muna luɗufi da samun ɗan asalin jihar Zamfara ya samu nasarar lashe wani rukuni wanda ƙasar Morocco ke shirya wannan musabaƙa, kuma a kowane lokaci zai wakilci ƙasa Najeriya a can Morocco domin gabatar da gasar Alƙur'ani mai girma ta duniya. Bayan wannan, mai martaba, mun ƙara samun wata nasara, inda ɗan asalin wannan jiha ya wakilci jihar Zamfara a wata musabaƙa da ake shiryawa a ƙarƙashin foundation na babban limamin nan da ke masallacin Annabi Muhammadu da ke Madinatul Munawwara, Sheikh Huzaifi, kuma wannan ɗan takara ɗan asalin jihar Zamfara ya yi nasara ya lashe, kuma a kowane lokaci yanzu zai wakilci ƙasar Najeriya domin fafatawa can a garin Madina. Da fatan Allah ya ba su muwafaƙa, ya zama jihar Zamfara da Najeriya sun yi nasara. Mai martaba, duk waɗannan nasarori suna da nasaba da alaƙa da irin gata da mai girma gwamna ya mana a cikin wannan kwamiti, ya ba mu dukkan dama domin duk abin da muke buƙata na aiki, mai girma gwamna ya riga ya waffara mana shi. Kuma duk sadda muka nemi buƙata, mai girma gwamna zai saurare mu kuma zai aiwatar da wannan. Bisa ga wannan muka ga ya dace mu zagaya mu sanar da ku, ku da iyayen al'umma, cewa ga nasarorin da ake samu domin jajircewar da kuke yi da tsayawar da kuke yi a masarautunku shi ya haifar da waɗannan nasarori. Muna roƙon Allah Ta'ala ya girmama wannan masarauta, ya ba mu dawwammamen zaman lafiya, ya saukar da rahama da albarka mai yawa a wannan masarauta. Mai martaba, a ƙarshe akwai tsare-tsare sababbi waɗanda za su inganta harkar musabaƙa, wanda insha Allahu za a kawo waɗannan tsare-tsaren a rubuce a gabanka a matsayinka na shugaban kwamitin musabaƙa na wannan masarauta. Da fatan Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya kare ma mutuncinka, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin Special Advisor Religious Matters kenan kuma memba a kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Bello Isa Almufti, a fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Uthman. Da wannan ne zan gayyato Dr. Awal Khamis, memba a cikin wannan kwamiti, ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kamin jawabin shugaban kwamitin musabaka na masarautar Bukkuyum kuma mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Uthman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين.
Karatun Alkur'ani mai girma kenan daga bakin Dr. Awal Hamis, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka kuma memba a kwamitin alƙalai na musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa, wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto takan shirya. Kuma da wannan ne zan mai da abin magana ga shugaban kwamitin musabaka na masarautar Bukkuyum kuma mai martaba sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Uthman, wanda a kowace shekara wannan masarauta tana tura wakilai a wajen musabaka ta jiha kuma su dawo da lambobin yabo da samun nasarori a wajen musabakar. Muna fatar makaranta da mai martaba ya gina ta Islamiyya ta kwana, Allah ya albarkace ta, ta yaye ɗalibai da za su haddace littafin Allah Alkur'ani mai girma. Da fatar Allah ya ƙara ba mai martaba lafiya. Allah ya taimake ka, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban wannan kwamiti kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, masu girma 'yan kwamitin wannan kwamiti, masu girma uwayen ƙasa, masu girma 'yan kwamitin wannan masarauta, malamai, sauran jama'a da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda cikin ƙaddarawa shi da iyawa shi da yardar shi ya haɗa mu a nan domin mu karɓi baƙuncin wannan tawaga mai albarka ta musabaka Alƙur'ani mai girma. To alhamdulillahi, farko muna yi muku barka da zuwa a wannan masarauta, kuma ba shakka ga yadda an ka tsara yanzu, ba shakka an sabunta wannan kwamiti kuma an hito da ƙa'idodi da za su sa a ƙara samun nasara ga wannan kwamiti. A inda aka fito, gaskiya ba mu taɓa samun wannan kwamiti, musamman shugaba ne gaba ɗai da sauran membobi, su zo su ziyarce mu kuma su girgiza mana akan abubuwan da muka yi. Saboda haka sun ƙara zaburar da mu da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa na mu tashi tsaye mu ci gaba da ba da taimako ga wannan aiki na addinin Allah. Alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗi, inda aka hito, musamman mu Bukkuyum, an ban mu a baya ƙwarai, amma cikin iyawar Allah waɗannan 'yan shekaru mun zabura kuma Allah ya taimake mu. Tun ana zuwa a dawo a ce mun yi na uku ko na huɗu, har gashi ana zuwa a dawo a ce mun samu kyaututtuka waɗanda ba guda ba, ba biyu ba. Wannan ya nuna irin jajircewar da wannan kwamiti namu ya yi da mu da 'yan kwamitin mu akan wannan aiki na alheri. Kuma ina tabbata muku da yardar Allah za mu ci gaba da jajircewa, mu ƙara ba da goyon bayanmu da gudunmawa akan wannan aiki na alheri.
Musamman aikin da muke zaton in ya samu karɓuwa ga Allah, to muna kyautata zaton za mu samu rahamomi masu yawa. To alhamdulillahi, ina godiya ga 'yan kwamiti na wannan local government da duk lokacin da na neme su da a zo a zauna a yi shawarwari akan abin da zai kawo ci gaban wannan kwamiti, to a shirye suke su zo mu zauna su ba da shawarwari, kuma daga ƙarshe mu cimma matsayar da muka ganin tana hishe mu da yarda Allah. Mai girma kwamishina kuma chairman na wannan kwamiti, ina baka tabbaci da yarda Allah a shirye muke dare da rana mu ga mun yi abubuwan da za su kawo ma nasara ga wannan kwamiti. Kuma insha Allahu muna nan kan bakanmu akan duk lokacin da kuka neme mu da a yi wasu abubuwa da za su kawo ci gaba ga wannan kwamiti, a shirye muke da mu yi. A to ƙorafin da muke da shi shine inda an ka hito a kwamitin da aka turowa ya taho, akwai lokacin da za a sawo abubuwa a taho da su a kawo muna nan a ce mu yi aiki da su ga yaran da suka yi nasara, wanda mu kuma ba shi ne bukatanmu ba. Musamman akwai shekarar da aka zo aka sawo rikododi aka ce mu ba yaran da na yi nasara. To yaro ɗan ƙarami ka ba shi rikoda, bayan hwaya-hwayi na waƙe-waƙe da sauransu, in ba Allah ya ƙaddare na shirye na ba ya samu tarbiyya ga uwaye ne, kaga wannan abu shi zai shiga gaba gare shi. Saboda haka don Allah duk lokacin da za ku tura abin da za ku taimakawa da shi ga wannan kwamiti, to ku yi shawara da mu shugabannin kwamitin nan, mu gaya muku abin da mun ga ya fi dacewa a yi, sai a yi haka nan. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kawo ku lafiya, Ubangiji Allah mai da ku lafiya, kuma Allah ya sa wannan abu ya zama sanadin shiganmu aljanna baki ɗai. Allah shi ba mu damana mai albarka, mai daraja gwamna kuma da ya yi tunanin zaƙulo waɗanga makaranta ya sa su cikin wannan kwamiti, don an ce a sa mutum aikin da ya iya a kallo. To babu shakka wannan kwamiti ya ƙunshi waɗanda ya kamata ya ƙunsa. Don haka ina muku fata alheri da kuma fata samun nasara ga wannan kwamiti da an sa ku. Daga ƙarshe Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya sa mu dace da alheri, Allah shi ba mu cikakken tsaro da zaman lafiya a wannan local government da wannan jiha tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin musabaka a masarautar Bukkuyum kuma mai martaba sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Uthman, a yayin da ya karɓi bakoncin babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu, Injiniya Ahmad Garban Yandi. Don nan ne zan gayyato Malam Habibu Muhammad Balarabe ya rufe mana wannan zama mai tarin albarka da addu'a, sai wani lokaci idan makamancin wannan munasaba ta sake haɗa mu, da fatar Allah ya ƙara ba mai martaba lafiya, ya ƙara yi mai jagoranci.
Yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.